Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Kuma har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa Garo ya wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun kwana ne a inda muka ji Nur yana faman gwagwarmayar tara kuɗin da zai auri Khadija, inda muka ji yayi wata iriyar rama saboda fafutukan neman kuɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Bayan na gama haɗa su ne na mayar da katifar, sannan na zauna na fara ƙirgawa, duk da na san 5,000 ne, don tun da na fara aikin ko ₦5 ban kashe a ciki ba. Kuma ko da wasa ban yarda na yi fashin zuwa gun aiki ba. Ɗaya bayan ɗaya na ƙirga su, amma cikin mamaki kuɗin ba su cika ba, ₦4,900 na gani, wato dai babu ₦100. To me ci ₦100n? Na tambayi kaina cikin mamaki. Ganin ba wanda zai ban amsa ne ya sa na kuma ƙirga su har sau uku, amma kuɗin ba su ƙaru ba, kuma ba su ragu ba, ₦4,900 ne dai. Na yi tagumi ina tunanin yadda aka yi ₦100 ta salwanta, amma iya tunanina na kasa tunowa. Cikin lokaci ƙanƙani na bi na haɗa gumi kamar wanda ya wa sarki ƙarya. Da sauri na tashi na kuma ɗaga katifa ta ko zan ga ₦100n, amma na laluba ko ina ban ga ₦100 ba. Na mayar da katifar na koma na zauna, kuɗin na riƙe a hannu, na riƙe su hannu bibbi kamar za a wabce min. Na daɗe ina tunanin inda aka samu matsalar ɓatan ɗarin nan. Can na tuno kwana 49 kenan da sa ranar ɗaurin aurenmu, kuma a ranar na fara aikina. Wato lissafin da na yi, na lissafa da ranar ɗaurin aure kenan. Na ce, wato dai sai na je gun aiki ranar ɗaurin auren sannan kuɗin za su cika 5,000 daidai. Na ce a zuciyata, ba zai yiwu ba. Lokacin da na tuno cewar washi gari da ƙarfe 10 na safe za a ɗaura auren, don haka ba ni da lokacin komawa wajen wankin mota. Na yi shiru na zuba uban tagumi ina tunanin inda zan je a cikin daren na samo cikon ₦100. Amma iya tunanina na kasa samun inda zan samo cikon ₦100n da zan cika kuɗin sadakin auren Khadija. Don ban saba da kowa ba sai ummata, kuma ba zan iya tambayar ta kuɗi ba. Dole na haƙura na ɗaga ƙasan katifa na mai da kuɗin, sannan na mai da katifar na kwanta. Ina jiran gobe ta yi a ɗaura aure na ni da Khadija. Da na ga na kasa bacci ne sai na tashi na ɗaura alwala na fara gabatar da sallolin lafulfuli. Washe gari kuwa da safe na tashi na yi wanka, sannan na ɗauko wasu tsofaffin kayana na sallah wanda abban Khadija ya ɗinka mini. Sannan na ɗauko hulata da nake ji da ita na ɗora. Shigewar da na ji hular ta yi lokaci ɗaya ne ya sa na yi saurin cire ta ina dubanta sosai, sannan na cire ta na dube ta sosai domin na san hular daidai kaina ce. Tun lokacin da na karɓo ta daga gun mai wankin hulana sai da na gwada ta har ina masa mitar ta ɗan yi min kaɗan, amma sai ga ta wai ita ce yau nake sa ta ina jin ta taimin yawa. Kaina sai yawo yake a cikinta. Na ajiye hular a gefe sannan na sa hannuna biyu na riƙe kaina na ce,
Anya ku wannan kaina ne? Tabbas kaina ne. Ina kyautata zaton shi ma rame waye kamar yadda jikina ya rame. Ikon Allah.
Na ba kaina amsa, na ɗauki hular na saka ta a haka, Na ɗaga katifa na ɗauki kuɗin sadaki na kuma ƙirgawa, na gansu 4,900 ne daidai, na saka a cikin aljihuna na fita daga cikin gidan. Lokacin da na fito waje sai na ga tuni har an kafa rumfuna, an sassaka fankoki ta ko'ina sun fara ba da iska a wajen saboda manyan baƙin abokanan babansu Khadija da za su zo gun ɗaurin auren. Jama'a har sun fara taruwa, don haka na samu gefe guda na tsaya na yi tagumi ina tunanin yadda za a miƙa sadakin da zan bayar a cikin ɗimbin jama'ar da za su halarci wannan ɗaurin auren. Sai da na shafe awa ɗaya a tsaye sannan na lura da duk wanda ake jira ya zo wajen ya zo. Waliyi kaɗai ake jira ya zo sannan a fara gudanar da ɗaurin auren. Malam Abdulrahman mijin ummata shine waliyina. Ban gama tunani ba na ga ya fito daga cikin gida da sauri, da alama makaraye. Cikin sauri na tare shi na miƙa mai kuɗin sadakin ba tare da ya ƙirga ba ko ya tambaye ni nawa ba ne, saboda saurin da yake ya linke su ya sa a cikin aljihun babban rigarsa, sannan ya ƙarasa wajen da aka tanada don waliyan angwaye, ya samu waje ya zauna. Bayan ya zauna ne babban limamin masallacin juma'ar unguwanmu, wato Sheikh Umar, ya kalli waliyin amaren, wato kawun su Khadija, ya ce da shi:
Daga babbar za mu fara ɗaurin auren ko kuma da ƙaramar za a fara?
Sai kawun su Khadija ya ce da shi:
A fara da babbar.
Usman Solo shi za a ɗaura wa aure da Ruƙayya ko? Sai kawun su Khadija ya amsa da eh. Sai Sheikh Umar ya ce da shi:
To ina waliyin Usman yake? Ya matso kusa. Waliyin Usman angon Ruƙayya ya matso, za a fara ta kansu.
Wato dai yana nufin manya-manya maganin ƙanana-ƙananan ƙwari. Muryar maroƙi na ji ta bugi kunne na, na yi saurin ɗaga kaina na kalli inda ake ɗaurin auren. Waliyin Usman Solo daman yana daga gaban malamin, ya ɗan matsa ya miƙa sadakin naira miliyan 1 da takardun kamfani da gida da mota duk a matsayin sadakin auren Ruƙayya da Usman Solo ya bata. Bayan an ɗaura auren ne kawun su Khadija ya sa aka kira mai Ruƙayya, ta zo ta tsuguna ta karɓi kuɗin da takardun kamfani da na gida da mota a hannun Sheikh Umar kamar yadda angon ya bayar, sannan ta koma cikin gida. Bayan an gama da ɗaurin auren su Usman Solo da Ruƙayya ne aka umarci waliyin Tajuddin S. Muhammad, gidan kuɗi kenan, da ya matso domin ɗaura auren shi da sahibarsa wato Aisha. Jin muryar maroƙi na ƙara ji ya ɗaga murya sannan ya ce,
Daga jin inkiyar angon gidan kuɗi, ka san yau naira za ta yi kuka da kanta.
Lallai kuwa naira ta yi kuka da kanta, domin sai da waliyin Tajuddin S. Muhammad ya lunka abin da Usman Solo ya bayar, ya ba da naira miliyan 2 da takardun kamfanunuwa biyu da na gida da mota guda biyu masu lumfashi. Maroƙi ya ƙara da cewa,
Tajuddin mai komai biyu, Allah ya sa a tashin farko ta haifa ma ‘ya'ya biyu.
Gaba ɗaya wajen aka yi dariya, ina ganin mijin ummata ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko kuɗin da na bashi yana ƙirgawa a cikin babbar rigarsa. Ganin ba su cika ba ne ya sa ya ɗago kai ya kalle ni a inda nake, muka haɗa ido huɗu da shi sannan na yi ƙasa da idanuna. Ya sa hannuna ya laluba aljihunsa ko zai samu kuɗi ya cika min, amma alamun da na gani shi ma ba shi da ko sisi a jikin shi. Gashi kuma lokaci ya ƙure, an zo kansa balantana ya tashi ya shiga cikin gida ya ɗauko. A karo na uku na ƙara ji baroƙi ya ɗaga muryarsa yana cewa,
Aisha ita ma ta fito ta karɓi kuɗinta da takardun kamfanoni da na gida da mota sannan ta koma cikin gida. Ina wakilin Nura Ibrahim Ɗandoki, shi ma ya matso kusa.
Ras! Na ji gabana ya faɗi lokacin da na ji ana kiran waliyina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ambata sannan na ji wata nutsuwa ta same ni, amma da farko har na ji gumi ya fara karyo min saboda irin faɗuwar gaba da nake yi. Malam Abdulrahman ya ƙarasa ya miƙa naira 4,900 kamar yadda na bashi. Gaba ɗaya wajen ya yi tsit. Ana jiran a ji nawa za a bada nawa sadakin. Sheikh Umar ya karɓi kuɗin ya ƙirga ba tare da nuna wata ƙyama ba, sannan ya ce,
Ango Nura Ibrahim Ɗandoki, Ya ba amaryar shi Khadija Ibrahim sadakin naira 4,900. Allah ya sa musu albarka.
Ji ne maroƙi ya ce nawa?
Na ji kamar kunne na bai ji daidai ba.
Sai Sheikh Umar ya ƙara maimaitawa, sannan maroƙin cikin buɗe murya wacce ta fita baya, sannan ya ce,
Ango Nura Ibrahim ɗan doki ya ba amaryarsa Khadija Ibrahim sadaki wuri na guga wuri har naira 4,900.
Dariya da jama'ar wajen suka yi bata hana ɗaura auren Khadija ba. Bayan an ɗaura ne aka kira Khadija ta fito tana taku ɗai-ɗai sai ka ce wata sarauniya. Ta yi ado da wata bulun doguwar riga wacce aka yi mata aiki a jiki har zuwa ƙasar rigar. Ta lulluɓe jikinta da wani farin mayafi tun daga sama har ƙasa. Duk da bana ganin fuskarta, amma yanayin yadda take takun tafiyarta ne ya tabbatar min fuskarta cike take da fara'a da walwala. Ta ƙara sa gun Sheikh Umar ta tsuguna cikin girmamawa, ta sa hannu biyu ta karɓi kuɗinta ta dunƙule su a hannunta tamkar wani zai ƙwace mata. Sannan ta yi wa Sheikh Umar godiya tana ƙoƙarin tashi ne Sheikh Umar ya ce da ita,
Allah ya shi miki albarka Khadija. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba.
Amin. Ta amsa mai, sannan ta ji ilahirin jama'ar wajen su ma sun amsa da amin. Khadija ta miƙe a hankali daga gabansa, sannan cikin irin takunta na ƙasaita ta tashi ta koma cikin gida. A cikin zuciyata na ce lallai Khadija ta cika mace, domin ba kowace mace za a ba da irin wannan sadakin a gabanta ba, sannan ita a bata mafi ƙarancin sadaki kuma ta karɓa ba tare da ta nuna wata damuwa ba, har ma ta yi godiya da abin da aka bata, wanda abin da 'yan uwanta ba su yi ba kenan, duk kuwa irin zunzurutun dukiyar da aka ba su. Ina ganin ana ɗaukar hotuna da sauran angwaye, amma na juya na koma cikin gida, na cire kayan angwanci na, sannan na kwanta akan gado ina ta miƙa godiyata ga Allah, domin auren Khadija shine ƙarshen burina. Tunani ɗaya ne ya faɗo min, wace sana'a zan dinga yi da za ta taimaka min wajen biya wa Khadija buƙatunta na yau da kullum? Domin na san wankin mota da nake ba zai taɓa ɗaukar min nauyin kaina ba, balantana in ciyar da Khadija. Sallamar da na ji ana yi ne ta sa na tashi daga kan gadon, sannan na fito falo don na ga mai nema na. Ina zuwa na ga yaro ɗauke da kwano a hannu, ya miƙo min kwanon bayan na amsa mai sallamar, sannan ya ce da ni, Umma ta ce a kawo maka. Na sa hannu biyu na karɓa, sannan na ce,
Na gode, ka ce mata ina gaishe da ita.
Yaron ya amsa da to, sannan ya fita. Bayan fitar yaron ne na koma cikin ɗakina na zauna a bakin gado, sannan na buɗe kwanon na ga tuwon shinkafa miyar taushe ta sha man shanu, ƙamshi ko sai tashi yake na dukar hanci na. Ganin nama nai a saman tuwon har ya fi tuwon yawa. A zuciyata na ce Allah sarki Umma, ita har taron biki ta yi ta gayyato mutane wai tana aurar da ɗanta. Allahu akubar. Ni kuwa da nake angon ma ba wanda na gayyata, don ba ni da aboki ko guda ɗaya a duniyar nan. Na bismillah na fara cin tuwon domin a guna yau take sallah bayan kwana 49 da na kwashe ina jera azumi. Ina gama cin abincin na sha ruwa, sannan na wanke hannu na koma kan gado na kwanta. Can kuwa a waje ana ta biki, dan daga ranar zuwa dare ma fati kala biyu aka yi ta yi. Na farko na Usman Solo aka yi wanda abokansa suka shirya mai, sai kuma da yamma aka yi na Tajuddin wanda shi ma abokansa ne suka haɗa mishi. Sun gayyace ni amma na ƙi zuwa don ba ni da ra'ayin zuwa wajen fati tun da nake a rayuwata. Haka kuma Khadija bata je gun fatin ba. Rashin zuwa na ni da sahibata kuma amaryata wato Khadija bai ɗaɗa su da ƙasa ba, don tun a gurin ɗaurin auren suka gane ni ba abokin tafiyarsu ba ne. Sun gayyace ni ne kawai. Washe gari bayan an gama biki ne aka fara shirye-shiryen kai amare. Dare yana yi angwayen su Ruƙayya da Aisha suka aiko motoci don ɗaukan amaransu. Ni kuwa ina cikin gida a kwance domin na san tawa amare in za a kawo min ita ko taku 10 ƙwarara ba za a yi ba, za ta shigo cikin gidana. Sai da na kai ƙarfe 12:30 na dare ina zuba ido, amma ban ga alamun za a kamin tawa amaryar ba, domin tuni tun ƙarfe 10 aka gama kai sauran amaren. Na zaci ana dawowa daga kai za a kawo min Khadija, amma shiru kake ji Wai malam ya ci shirwa. Har na fitar da ran za a kawo min ita. Ina ƙoƙarin tashi na kulle ƙofar gidana, na ji takun tafiyar mutum alamun an doso ɗakin da nake. Na ƙura ƙofar ɗakin kallo, ganin Khadija ta yi sallama ta shigo ita kaɗai ne yasa na yi saurin tashi daga kwancen da nake, bakina na rawa na ce mata,
Khadija, me kaki?
Idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ta sunkuyar da kanta lokacin da za ta yi min magana, sannan ta ce da ni, "Wallahi Nur, in zan kai shekara 10 a gida, Umma ba za ta sa a kawo ni ba." Gabana ne ya faɗi, duk da na san abin da Khadija ta faɗa gaskiya ne, amma ba zan taɓa yarda a ce Khadija ita ta kamin kanta ba, ba tare da wasu sun kawo ta ba. Ni kaina na san ba yadda za a yi umman Khadija ta sa a kawo min ita, amma ina ganin kamar na ragi Khadija ne in ba kawo min ita aka yi ba, kamar yadda aka yi wa kowace amarya a al'adance. Bakina yana rawa na ƙara da cewa,
Ki koma gida Khadija, ki bar su ko shekara nawa za su yi ba su kawo ki ba. Zan jure domin na san dai ke matata ce.
Zazzafan hawaye suka fara fita daga cikin idanun Khadija, ta ƙaraso inda nake ta tsugunna a gabana ta ce da ni, "Dan Allah Nur, ka bar ni, domin kuwa haƙurina ya ƙare, daga yau ba zan iya kwana ba ba tare da kai ba. In kuma ka matsa min na koma, to duk abin da ya same ni kai ka ja mini." Na tsugunna na kamo hannun Khadija, sannan na tashe ta tsaye, jikina duk yayi sanyi ganin hawayen da ke zuba daga cikin idanun Khadija don bana ganin zubar hawayenta, sannan na ce da ita,
Na amince ki zauna Khadija, domin farin cikinki shine nawa. Ni ma ba zan jure ki ba ko daidai da ƙiftawar ido ne, ba tare da zuciyata ta yi kuka da rashin abar begeta ba.
Sani Salman Khan, baban soyayya, ka ce har ka zuƙo ta ta zo da kanta ba tare da mun kawo ta ba ko? Mu muna zaune mun saki baki amarya tana ɗaki, ashe ita igiyar so ta ɗebo ta ta gudo gun angonta? Lallai, gabana ne ya faɗi lokacin da na ji muryar umman Khadija a tsaye a kusa da mu ta fara yi mana masifa. Cikin tsawa ta ce min, "Sakar mata hannu, 4,900 da ka bayar ne har ka soma taɓa ta, kuma a gabana don tsabar rashin mutunci da rashin kunya? Lallai kai wuyanka ya isa yanka." Kamar an yi min shokin na saki hannun Khadija da na riƙe, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa. Kama hannun Khadija ta yi ta ce mata, "Zo mu koma ki yi majarababbiya, don akwai shirye da ni ma nake yi. So nake sai na gama za a kawo ki kamar yadda aka kai sauran 'yan uwan naki, duk da baki samu kima da daraja irin tasu ba." Khadija sai cewa ta yi, "Umma, na ji daɗi da ban samu irin darajar sauran 'yan uwana ba, don ni ba dukiya ba ce a gabana. Burina na auri wanda nake so, kuma Allah ya bani. Ba abin da zan ce sai ne masa godiya da wannan babbar baiwa da ya mini." Sai ummin Khadija ta yi saurin katse ta. "To aku mai bakin magana, za mu tafi ko kuma surutu na ce ki yi da ni?" Maimakon Khadija ta bi ta, sai ta tsuguna a gabanta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki haƙuri ummata, amma ba zan iya bin ki ba, don yanzu ina cikin umarnin mijina ne, domin ya fi ki iko a kaina." Ta saki hannun Khadija, sannan ta tsaya tana kallonta kamar ta ga wata sabuwar halitta a gabanta, sannan ta ce da ita, "Khadija, yanzu kina nufin ki ce min kin zaɓi zama da mijinki a kaina?" Zazzafan hawaye ne suka zubo daga cikin idanun Khadija, sannan ta ce da ita, "Ba haka bane umma, na fi son ki akan yadda nake son Nur. Na fi tsoron ɓacin ranki akan yadda nake jin tsoron ɓacin ran Nur. Amma na fi son Ubangijina fiye da yadda nake son ki, kuma na fi son tsoron fishin Ubangijina akan naki. Umma, sanin hakan ne yasa na ƙi binki, domin idan na bi ki ba tare da umarnin mijina ba, zan kasance cikin fishin Ubangijina. Shi yasa na zaɓi na ɓata miki da na saɓa wa umarnin Ubangijina Allah mahaliccina." Umman Khadija ta yi shiru da alama kalaman Khadija sun yi tasiri a cikin zuciyarta. Ta dafa kafaɗar Khadija ta ce da ita, "Na fahimce ki Khadija, amma ina son ki nemi izinin mijin naki ki bi ni yanzu, zan sa a dawo da ke. Abin da ya sa ni baƙin ciki na ɗaya da kika kawo kanki da kanki ba tare da kin tsaya mun kawo ki ba kamar yadda aka kai kowace amarya." Sai Khadija ta yi saurin cewa, "Ba haka ba ne umma, ba ni na kawo kaina ba. Kawu ne ya tarar da ni a ɗaki ina kuka, shine ya ce na zo ya kawo ni. Da muka zo ƙofar gidan nan sai ya ce na shigo, sannan ya min sallama ya tafi."
Umman Khadija ta yi shiru tana kallonta na ɗan wani lokaci, sannan ta ce da ita, "Shikenan, ba komai, na fuskance ki." Ta waigo inda nake ta kalle ni, sannan ta ce, "Kai kuma mu zuba Nura. Da ni da kai yau, da ni da kai yau za ka fara haɗuwa da tuguna iri-iri, don koma kirci na ya fi ƙarfin tunaninka." Cikin ladabi na tsuguna na ce da ita,
To Umma, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Umman Khadija ta ɗan girgiza kai, alamun magana ta ta ɗan sosa mata rai, ta ce, "Khadija Nur kenan, ba abin da zan iya ce muku sai dai na ce muku Allah ya ba mu alkhairi." Sannan ta fita daga cikin ɗakin ta tafi. Bayan fitar Umman ne Khadija ta kalle ni ta watso min wani irin ni'imtaccen murmushi mai sanyaya zuciya. Duk da hawayen da ke kan fuskarta, hakan bai hana ni ganin tsantsar kyawunta ba. Da jajayen ƙafafunta ta ƙaraso inda nake, ta tsuguna ta kama hannuna na ɗora a kan nata, ta ce da ni, "Nur, ga amana ta na kawo gare ka. Ina son ka riƙe ni da mutunci tamkar ranka. Sannan ina son ka so ni Nur, ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Ina son kuma ka amince da ni, ni kuma nema alƙawarin zan so ka fiye da yadda nake son kaina. Kuma duk rantsi duk wuya ba zan taɓa rabuwa da kai ba." Ta ɗan yi shiru, muryarta tana rawa kamar za ta yi kuka. Ta ci gaba da cewa, "Nur, na zaɓe ka a matsayin abokin rayuwata, kai kaɗai nake so, kuma ba zan kuma son wani bayan kai ba." Jikina ne ya yi sanyi, zuciyata ta raunana da kalaman da Khadija take faɗa min. Ban san lokacin da hawaye suka fara zubo min daga cikin idanuna ba, sannan na ce da ita,
Na amince na karɓi amanar ki Khadija, kuma na amince da duk abin da kika faɗa. Amma ina son na tambaye ki, ko kina shakkar irin san da nake miki ne a cikin zuciyarki?
Khadija ta yi murmushi ta sa hannu ta goge min hawayen fuskata, sannan ta fara magana cikin kwantar da murya da cewa, "Ba na shakka ko kaɗan a cikin irin san da kake min Nur, amma ina tunanin irin halin da zan shiga idan har ka so wata fiye da yadda kake so na. Na san ranar ko ban mutu ba, zan iya shiga cikin wani mawuyacin hali da zan iya rasa hankali na gaba ɗaya." Sai na sauran girgiza mata kai na ce da ita,
Ina son ki Khadija, kuma na yi miki alƙawarin ba zan ma taɓa son wata ba bayan ke, balantana ma har na so ta fiye da yadda nake son ki.
Murmushin fuskar Khadija ya faɗaɗa ta ce da ni, "Na ga sadakin da ka ban Nur. Na gode, Allah ya saka ma da alkhairi." Kunya ce ta kama ni da na tuno da 4,900 na ba Khadija a matsayin sadakinta, amma take ta jero min wannan godiyar kamar na ba ta miliyan 100. Sai na saurin katse ta da cewa,
Ki yi haƙuri Khadija, kin ga kuɗin kaɗan ko? Matsala aka samu, inda na samu aikin kullum ₦100 ake bani, ni kuma na zaci kuɗin za su kai 5,000 kafin ranar ɗaurin aure. Ashe ni ne ban yi lissafi daidai ba, kwana 49 na yi ina aikin, shi ya sa kika kuɗin ba su cika ba.
Sai Khadija ta ce da ni, "Ba komai Nur, na yi matuƙar farin ciki da kuɗin suka tsaya a haka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi darajar auren mace shine mafi ƙanƙantar sadakinta. Sannan kuma Nur, kar ka manta abin da Tajuddin mijin Antishati ya bayar kamar mutum ne wanda ya mallaki miliyan 100. Kaga kuwa dan ya bayar da ₦5 a cikin miliyan 100 ba zai san ya fitar da komai ba. Haka ma Usman mijin Anti Ruqayya, amma kai abin da ka bayar kwatankacin mutum ɗaya da yake tafiya a cikin sahara ne, yana jin ƙishirwa kamar zai mutu. Daga baya da ya samu ruwa yana ƙoƙarin sha, aka ce ya ba da ruwan a matsayin sadakin aurensa. Wannan shine kwatankwacin sadakin da ka bayar Nur, domin na san ka sha baƙar wahala wajen haɗa wannan kuɗin. Sannan ka zo ka miƙa shi a matsayin kuɗin sadakin aure na. Na gode ma, godiyar da ba zan iya furta iya adadinta ba." Sai na ce da ita,
Ni ma na gode miki Khadija.
Na tashi ina ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin Khadija, ta kalle ni ta ce, "Ina kuma za ka da tsakar daren nan Nur?"
Zuwa zan yi na kullo ƙofa.
Na ba ta amsa. Sai ta katse ni da cewa, "Bari na zo mu je in raka ka." Na tsaya na ƙura mata ido ba tare da na ce mata komai ba. Ta gane ba na son ta bi ni, don haka ta koma bakin gado ta zauna ta ce, "Amma ban amince ba ka fita ko ƙofar gida ba. Ina son kana kulle ƙofar ka dawo guna." Ne mata murmushi sannan na girgiza mata kai na ce,
Zan kasance mai bin umarninki a koda yaushe mata ta rabin raina.
Ita ma cikin murmushi ta ɗaga min kai.
Sannan na fita daga cikin ɗakin na doshi ƙofar gida, na kulle ƙofar kamar yadda na faɗa wa Khadija. Tun daga nesa na hangi alamun mutane a tsaye a bakin ƙofar. Saboda rashin isasshen haske shi yasa ban gane wanda ke tsaye a bakin ƙofar ba.
A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna
Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.